To, ni fa na fito.
Za ki fita kuma?
Ni fa zan fita.
Haba Aisha, ina za ki je?
Kasuwanci mana.
Kasuwanci kuma?
Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi.
Haba Aisha, haba Aisha. Kasuwanci ana zaune kalau Aisha. Bara ki dinga haɗa wannan lamarin ki ɗin da tsoron Allah ba Aisha. Kina za ki fita? To ina za ki je?
Zafi ya dame ni. Ni ba mata aure ba. Ni ba mata kulle ba. An zo an kulle ni a cikin gida an ajiye ni na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole in fita kasuwanci in je in dawo.
Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma za ki yi aure? Aisha.
Wallahi zafi ya dame ni.
Zafi.
Na rasa yadda zan yi. I wallahi zan wuce. A miki kaya.
Aisha, ki yi haƙuri, ba dai tsallake min kaya za ki yi ba. Ki koma. Aisha, ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki ɗin da tsoron Allah.
Ina zan iya wannan zama?
Aisha, to Allah ya kiyaye.
A mafarki na.
Ah, ah, DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam, wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida, kana tunanin hankali na ya kwanta? Ko dan ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan?
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala bace, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine zaki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na mala, in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aishan bata yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiya? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa, sai dai iya tsiyani. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam ne kan ban masa faɗa ba. Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki.